إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna kara gode ma Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya nuna mana wannan rana da muke ci gaba da karatun Nahawul Wadih. A darasinmu da ya gabata mun gama juz'ul awwal, mun tsaya akan na'at da man'ut, wanda shi yake nuna mun gama juz'ul awwal insha Allah. To bi idnillahi wa bi aunihi yau za mu shiga juz'ul sani. Kafin mu shiga, muna ga fatan alheri da mutane suke mana, don haka muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu, ya sa mu tare a cikin ladan, kuma muna godiya sosai. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu, ya ba mu ikon yin dan shi. Sannan kuma muna gabatar da wannan karatu na nan masallacin Dynamic Islamic Academy nan na a cikin Abacha Road, wanda yau dan uwa Malam Sa'id shi ma ya fara gabatar da littafi wanda yake Kaifa Nurabbi Auladana da yaren Turanci. To yana da matukar muhimmanci, da haka muna shawartar yan uwa su dinga bibiyan wannan karatun, tunda an san Turanci insha Allah gidan kowa ne yanzu, kowa da kowa yana ji in Allah yarda. So littafi ne wanda yake da matukar muhimmanci, Kaifa Nurabbi Auladana, yaya za mu training, za mu ma 'ya'yanmu tarbiyya. To Allah subhanahu wataala ya taimake mu. A Abacha Road a Maraba ko yawwa. To don haka Allah subhanahu wataala ya taimake mu. Bismillahir rahmanir rahim. Malam yace da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Taqsimul fi'l ila sahih al-akhir wa mu'tal al-akhir. Za a yi magana akan karkasuwan fi'ili zuwa ga sahihul akhir wa mu'tallul akhir. Fi'ili, akwai fi'ilin da ake kira sahihul akhir. Wanne ne fi'ili sahihul akhir? Akwai kuma wanda ake kira mu'tallul akhir da kuma mu'tallul akhir. To wanne ne wayannan fi'ilan nan? Ga ƙa'ida, malam yake cewa alfi'ilul mu'tal, shi fi'ili mu'tal a yaren Larabci ko kuma a nahawu, abinda ake nufi shine mu'tallul akhir ko alfi'ilul mu'tallul akhir. Shi fi'ilul mu'tallul akhir a wajen malaman nahawu shine huwa ma kana akhiruhu alifan, shine wanda ƙarshen sa ya zamanto alifun, aw wawan ko wawun, aw ya'an ko kuma ya'un. Wa tusamma hadhihi al-ahruf, ana kiran wa'annan harufa al-thalatha guda uku bi ahrufil illa, sune huruful illa. Wayannan guda uku nan, alifun da wawun da ya'un, sune ake kira huruful illa. Duk sanda ka ji an ce huruful illa a cikin nahawu, to ana nufin alifun da wawun da ya'un ko. To wannan shine fi'ilul mu'tal kenan. Sai malam ke cewa alfi'lu sahih, shi kuma fi'ilu sahih ko alfi'lu sahihul akhir, shi fi'ilu sahihul akhir huwa ma lam yakun akhiruhu harfan min ahrufil illa as-thalatha, shine wanda ƙarshen sa bai zamanto bai, wanda ba a samu ƙarshen sa ba ɗaya daga cikin huruful illa ɗin nan guda uku wanda aka ambata. Ba a samu alifun ba, ba a samu wawun ba, ba a samu ya'un ba. To shine ake kira fi'ilu sahih kenan. Da wannan kenan duka ayyuka sun kasu kashi biyu ko, akwai mu'tallul akhir, akwai kuma sahihul akhir. Nan kawai abin da ake so mutum ya gane, sai an je can gaba sai a je a karkasa mutum mu'tallul akhir din, sai ya kasu zuwa kaso har guda biyar. Akwai misal, akwai ajwaf, akwai kuma naqis, akwai lafiful mafruq, akwai lafiful maqrun. Sannan sahihu din ma sai ya kasu kashi kashi, akwai sahihu salim, akwai sahihul mahmuz, akwai sahihul mudha'af. Shi ma mudha'af din ya kasu kashi biyu, akwai thulathi, akwai ruba'i. Sai an je can gaba. Amma abin da ake so kai a gane nan, sun kasu kashi biyu, akwai mu'tal, akwai sahih. Mu'tal wanda ƙarshen sa ya zamanto alifun ko wawun ko ya'un. Sahih shi ne wanda ƙarshen sa bai zamanto ko ba a samu alifun ko wawun ko ya'un ba. To ga al'amthila, misalai. Alqa sayyadu shabakatahu, ko mai farautan ko kifi ya jefa tarkonsa. Kaga alqa shine fi'ilul mu'tallul akhir. Sannan da almaridu tabiba, mara lafiya ya kira likita. Kaga da'a shine fi'ilul mu'tallul akhir ko. Yalqal musi'u jaza'ahu, wanda ya munana, wanda ya mummunan aiki yana haɗuwa da sakamakonsa. Kaga yalqa ko. To abinda ake so mu gane nan kawai shine alqa da da'a da yalqa dukansu ana kiransu mu'tallul akhir ne, saboda mai dukansu sun kare da menene? Alifin ko. Yawwa, wajen li'irabi za a ce alqa fi'il madi mabniun ala al-fatha al-muqaddara ala al-alif mana min zuhuriha at-ta'azzur. As-sayyadu fa'ilun marfu'un, shabakata maf'ulun bihi mansubun wa huwa mudafun, ha'u damirun muttasilun mabniun ala dhammi fi mahalli jarri mudafun ilayhi. Shikenan. Sai da al-marid tabiba, da'a fi'il madi mabniun ala al-fatha.
Al-muqaddara ala al-alif, mana min zuhuriha at-ta'azzur. Al-marid fa'ilun marfu'un, at-tabib maf'ulun bihi mansub. Sai yalqa al-musii'u jazaa'u, yalqa fi'l mudari'un marfu'un bid-damma al-muqaddara ala al-alif, mana min zuhuriha at-ta'azzur, wa al-musii'u fa'ilun marfu'un, jazaa'a maf'ulun bihi mansubun wa huwa mudafun, al-ha'u damirun muttasil mabni ala dhamm fi mahalli jarri mudafun ilayhi. Shikenan. To sai na biyu, sarwar rajulu, mutum ya ɗaukaka ko? To a kaga sarwa shi ma mutallul akhir ne saboda ya kare da wawu. Tasfu sama'u, sama tana yin kyau haka, ta yi kyau, ma'ana ba hazo, ba hadari, ba komai. Kaga tasfu ya kare da wawu, shi ma mutallun ne. Yadunu faslu shita'i, lokacin sanyi na kusantowa, kaga yadunu. To abin da ake so mu gane a cikin darasin nan shine sarwa da tasfu da yadunu a wajen abun nan ɗinsu ana kiransu mu'tallun. A wajen malaman nahwu suna kiran wa'annan af'al ɗin nan mu'tallun bil wawi, saboda dukansu sun kare da menene? Da wawu ko? Wajen li'irabi za a ce sarwa fi'il madi mabni ala fath la mahalla lahu min al-i'rab, ar-rajul fa'ilun marfu'un. Sannan tasfu shi kuma fi'ilun mudari'un marfu'un bid-damma al-muqaddara ala al-wawi mana min zuhuriha as-thiqal, saboda nauyi ne. Asali akan ce tasfu, amma saboda in aka ce haka zai yi nauyi sai a ce tasfu. As-sama'u fa'ilun marfu'un. Yadnu shi ma fi'ilun mudari'un marfu'un bid-damma al-muqaddara ala al-wawi mana min zuhuriha as-thiqal, asalin yadnu, amma saboda zai yi nauyi sai aka ce yadnu. Faslu fa'ilun marfu'un wa huwa mudafun, ash-shita'i mudafun ilayhi. To wannan mu'tallun ne bil wawi, na farko mu'tallun bil alif, wannan mu'tallun bil wawi. To sai ga mu'tallun bil ya. Khashiya Muhammadu rabbahu, Muhammadu ya ji tsoron ubangijinsa ko? Kaga khashiya shine fi'ilun mu'tallul akhir. Sai abghi ridal walidain, ina neman yardan iyaye ko? Kaga abghi shine fi'ilun mu'tallu. Yabni al-banna'u masjida ko? Mai gini yana gina masallaci ko? To yabni, to shine fi'ilun mu'tal. Kenan khashiya da abghi da yabni su ne af'alul mu'talla bil ya ko? Yau wajen li'irabi za mu ce khashiya fi'lu madi mabni ala fatha ko, la mahalla lahu min al-i'rabi. Muhammadu fa'ilun marfu'un, rabba maf'ulun bihi mansubun wa huwa mudafun, wal ha'u damirun muttasilun mabni ala dhammi fi mahalli jarri mudafun ilayhi. Sai abghi, asalin abghiyu, amma saboda zai nauyi a harshe sai a ce abghi. Za a ce abghi fi'lun mudari'un marfu'un bid-damma al-muqaddara ala al-ya'i mana min zuhuriha athiqal, saboda nauyi ne ko? Yawa. Sai rida maf'ulun bihi mansubun wa alamatu nasbi al-fataha al-muqaddara ala al-alif mana min zuhuriha at-ta'azzur, li'annahu ismun maqsur, saboda ismun maqsur huwa kullu ismin akhiruhu alifun lazima, shine ismun maqsur ko? Kamar yadda Ibn Malik yake cewa wa sammi mu'tallan min al-asma'i ma kal Mustafa wal murtaqi makarima, fal awwalu al-i'rab fihi qaddara jami'uhu wa huwa alladhi qad kusira, wa thani manqusun wa nasbuhu dhahar wa raf'uhu yunwa kadha aidan yujar ko? Al-maqsur kenan, shine ya ce wa huwa alladhi qad kusira. Al-maqsur shi dama ko gaba ɗayansa, gaba ɗayan li'irabinsa yuqaddar ne. Wannan rida maf'ulun bihi mansubun ko bil fatha al muqaddara ala al alif mana min zuhuri at ta'azzur li'annahu ism maqsur wa huwa mudafun, al walidai mudafun ilayhi majrurun wa alamatu jarrihi al ya niyabatan an kasra li'annahu musanna ko? Dama musanna yurfa'u bil alif wa yunsabu wa yujarru bil ya. To sai annun iwadun an tanwin fil ism al mufrad, ma'ana abin da ake nufi idan suna ɗaya ne, in ɗaya ne za a ce walidun da tanwini. To sanda aka mai da su guda biyu walidani, to wannan tanwini ne shi ake canzawa sai ya koma nunu. To shi yasa wajen lirabi zaka ji a ce iwadun an tanwin fil ism al mufrad, ma'ana wannan nunu ɗin nan musanya ne na tanwini idan suna guda ɗaya. In ɗaya za a ce walidun, in ba alifun da lamu kenan ko, walidun. To in aka canza, in aka mai da su musanna kuma sai a mai da tanwin ne ya koma nunu ko? Yawwa. Sai yabni al-banna'u masjida, yabni fi'l mudari marfu'un bid-damma al-muqaddara ala al-ya'i mana min zuhuri as-thiqal, asalin yabni. Sai al-banna'u fa'ilun marfu'un bid-damma ko, fa'ilun marfu'un bid-damma, masjida maf'ulun bihi mansubun. To sai azlama al-makanu, wuri ya yi duhu. To wannan azlama ɗin nan shi fi'ilun sahih ne saboda ƙarshen sa Mimun ne, bai zama ko alifun ko wawun ko ya'un ba, an samu mimun ko mimun kuma baya daga cikin huruful illa. To da haka azlama fi'ilun sahih. Ittaqada al-misbahu, fitilan ta kunnu. Kaga ittaqada ƙarshen sa dalun ne, ba wawun ba, ba ya'un ba, ba alifun ba. Don haka ya zama to fi'ilun sahih. Sannan yastahimmul ghilman, yara suna iyo, suna swimming kenan ko kuma wanka. To kaga yastahimmu ya kare da mimu, bai kare da alifin ko wawun ko ya'un ba. To duka wa'annan da azlama da ittaqada da yastahimmu dukan su af'alun ne sahiha ko. To wajen lirabi, azlama fi'l madi mabni ala fath la mahalla lahu min al-i'rab, al-makanu fa'ilun marfu'un. Sai ittaqada fi'l madi mabni ala fath la mahalla lahu min al-i'rab, al-misbahu fa'ilun marfu'un. Yastahimmu fi'l mudari'un marfu'un ha litajarrudihi min an-nawasib wal jawaz ko al-ghilmanu fa'ilun marfu'un wa alamatu raf'ihi ad-dammatu zahira ala akhiri. Shikenan, abinda ake so kai mu gane, ayyuka sun kasu kashi biyu: akwai mu'tal, akwai kuma sahih. Mu'tal wanda ya kare da alifun ko wawun ko ya'un, sahih kuma wanda ya kare da duk sauran harufan huruful hijaiya din. In ya kare da ba'un sahih ne, in ya kare da ta'un da sa'un da jimun da ha'un har zuwa ƙarshe. Kawai dai ya zamanto dai bai kare da alifun ko wawun ko ya'un ba, shikenan ko. To Allah subhanahu wataala ya taimake mu. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.